Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda yake daidai da 8 ga watan uku, shekara ta 2026, za mu ɗora karatunmu na tafsiri a cikin Suratu Qaf, inda za mu tashi a aya ta 36 insha Allah. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin. Allah ya ce da yawa akwai al'ummomi, akwai ƙarnoni, generations na mutane da yawa da muka halakar da su qablahum, kafin su waɗannan mutane, Qurayshawa kenan, da duk wanda ya kafurce wa Allah, to akwai al'ummomi da yawa da Allah ya halakar kafin shi, waɗanda suka saba wa Allah kuma suka bijire wa annabawansa. So Allah yana halakar da waɗanda suka saba masa, imma ya halakar da su a duniya kafin su je su haɗu da azabarsa a lahira, imma kuma Allah ya halakar da su, ya basu, ya musu talala har sai sun koma gare shi, sai Allah ya musu azaba. So Allah mai iko ne na ya azabtar da mai saba masa ko wanda ya bijire masa tun a duniya. Shi yasa Allah ya halakar da al'ummomi da yawa. Ga sunan al'ummomi da yawa, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Allah ya ba mu labari ko a cikin wannan sura, kadzabat qablahum qaumu nuhin wa adun wa Thamud. Al'ummomi wajen guda takwas a wannan suran Allah ya ba mu labarin cewa Allah ya halakar da su. So babu wata al'umma da take ta wuce Allah ya halakar da ita idan ta saba masa, duk ƙarfinta kuma. Domin Allah ya halakar da al'ummomi da yawa a baya kafin Qurayshawa, kafin duk wani wanda yanzu a duniya ko waɗanda a yanzu a duniya za su saba wa Allah, Allah ya halakar da wasu kafin su. So Allah mai iko ne na ya halakar da waɗanda suka saba masa. Hum ashaddu minhum batashan. Allah ya ce waɗanda muka halaka sun mafi waɗannan mutanen ƙarfi. An yi Adawa, an yi Samudawa, an yi mutane waɗanda suke suna da ƙarfi, suna da ƙira na halitta wanda yake ya fi irin na waɗannan mutane ko irin na mutanen zamanin yanzu ko mutanen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarfin da suke da shi, awalam yarau, abun nan, waɗanda suke cewa su suna sun fi kowa ƙarfi, su Adawa, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Su Adawa da suka tumbatsa suka ce su a duniya babu wanda ya fi su ƙarfi, suna da ƙarfi da har suna iya sassaƙa dutse da hannunsu su yi gida. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan farihin. Suna iya ƙera gidaje da hannunsu, su fasa dutse su yi gidaje da suke kwana saboda ƙarfi da suke da shi. So wannan ƙarfin nasu, Allah ya ce ba su san cewa Allah kuma da ya halice su shi ya fi su ƙarfi ba. Ai babu ƙarfin da ɗan adam zai yi a ce ya fi ƙarfin Allah maɗaukacin sarki da ya yi shi. Babu wata ƙasa yanzu da kake gani wadda za a ce ta fi ƙarfin Allah, ta yi ƙarfin da Allah ba zai iya halakar da ita ko ya shafe ta ba. Duk wata ƙasar da kake tunani ko kake gani a yanzu tana saɓa wa Allah, kana ga tana da ƙarfi ko na makami ko ƙarfin soja, to ƙarfinta bai wuce Allah ya halakar da ita ba, kamar yadda ya halakar da al'ummomin da suka zo da yawa Waɗanda sun mafi duk wata al'umma da za a yi a duniya ƙarfi. Ba za a sake yin mutane masu ƙarfi irin waɗannan mutanen ba. So duk wanda yake saba wa Allah ko wata al'umma ko ɗaiɗaikun mutane, su sani Allah yana da ƙarfin da zai iya kama su tun a duniya, domin Allah ya kakkama wasu a baya. Wannan yana nuna kullum kana wa'aztuwa da abin da ya samu wani. Shi yasa suke cewa as-sa'idu man wa'iza bi ghairihi. Mutumin da ya tsira shine wanda yake iya ɗaukan darasi daga wani. Ka duba rayuwar wani, ka ga hanyar da wani ya bi bata ɓulle masa ba, ko kuma hanyar da wani ya bi halaka, to kai sai ka kauce wannan hanyar. Kar kana gani abin da ya samu wani ka ɗauka kai ba zai same ka ba. Duk wanda ya kauce wa hanya kaga ya halaka, ya shiga cikin masifa, to kai ma fa idan ka bi irin hanyarsa zaka haɗu da makoma irin nasa. So kullum kana dubawa. Shi yasa Qur'ani cike yake da ba da labari akan al'ummomi da aka yi waɗanda suka saba wa Allah kuma Allah ya halakar da su tun a duniya. So wannan yana nuna su ma Qurayshawa da duk wanda zai zo a baya ya saba wa Allah ko wata al'umma da za ta kangare wa Allah madaukakin sarki, ta ƙaryata annabawansa, Allah yana da ƙarfin da zai iya kama su ya halakar da su tun a wannan duniya. Fanaqabu fil bilad, waɗannan al'ummomi duka da aka halakar al'ummomi ne da suka zirga-zirga a cikin wannan duniyar, suka zaga garuruwa, wa atharul arda wa amaruha akthara mimma amaruha, suka gina duniya irin ginin da ma kai ba za ka iya wa duniya wannan ginin ba. Sun gina duniya yadda suke so, shine wa amaruha akthara mimma amaruha, sama da ku yanzu yadda kuka gina ta. Akwai civilizations da wayewa da ci gaba da aka samu. Shi yasa Allah ma ke cewa ma balagu mi'shara ma atainahu. Mu ba ma samun 1/10 ma na abin da wasu al'ummomi suka samu. Ko ajalinmu da shekarun da Allah ya bamu kaɗan ne. Su da aka ba su mutum zai shekara 1000 yana harkokinsa. Mutane masu ƙarfi, masu girman jiki da ƙira, balle kai da halakar da kai babu wahala. So fanaqabu fil bilad, sun zaga cikin garuruwa, sun yi hada-hada, amma kuma sun nemi mafaka daga azaban Allah. Lokacin da azaba ta zo, hal min mahis, Allah ya ce akwai matsira ko wurin da suka samu suka fake suka tsira daga azabar Allah? Babu. Shi Allah shine wanda ba a tsere masa. Duk wata dabaran da mutum zai yi ya tsira daga wani abu da zai same shi, to azabar Allah ita ba a iya tsira mata. La malja'a wala manja minka illa ilaika. Babu wani wajen fakewa da ɗan adam yake da shi. Duk wayon mutum za Allah zai ritsa shi. Lokaci ɗaya ne Allah zai ritsa mutum. Idan azabar Allah ta zo, idan mutuwa ta zo wa bawa, ba shi da wurin da zai gudu ya tsira wa mutuwa. Duk wani hulan kwano da wani bulletproof da wani riga da za a baka ka saka, wannan duk kafin mutuwa ta zo ne zai amfani. Shi yasa ɗazu muna zancen shugaban ƙasar Iran, aka ce ai akwai inda in ya shiga ba zai mutu ba. A ina wai ƙi ya shiga? In mutuwa ta zo, ai duk wata dabara da wani inda zaka shiga duk ba zai shigo ba. Wannan duk kafin mutuwa ta zo ne zaka yi wani wajen ka da zaka ɓuya, amma in mutuwa ta zo da kanka zaka fito, ko kuma ta shiga ta ɗauke ka. Babu wani abu na ci gaba na zamani da za a samu. Mutuwa ba ta da magani a ce za a iya katange mutum daga mutuwa, babu. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Babu wanda zai tabbata a wannan duniyar, kuma in azabar Allah ko Allah ya aiko a ɗauke ka, duk tsaron da kake da shi. Fir'auna ma ya mutu. Ba a taɓa yin mutumin da yake da tsaro irin Fir'auna ba a duniya a tarihi. An ce wanda suke duty na gadinsa kullum soja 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 miliyan 2 ne suke dutin zama gadinsa, soja da makamai. Mutum miliyan 1 su wuni da shi, mutum miliyan 1 su kwana da shi. Wannan dutse sai ka tsallake su ka gan shi.